Watan da shine watan watanni, duk wani wata wannan watan shine sarkinsa. Babu wani watan da ya share ya kame darajar da wannan watan ya kama. Idan ka ce a watan Ramadana Alƙur'ani ya sauka, Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin sai Lailatul Qadari da Lailatul Qadarin da abin da aka yi Lailatul Qadarin da Ƙur'anin wa aka ba. Ka yi taƙadiri a ƙyale karatu. Yi misali, annabi aka ba, da ba annabin ai Lailatul Qadarin, da ba annabin ina Ƙur'anin. To duk wani alkhairi da Allah ya yi na watanni da ranaku da aka yi, to baki ɗaya kakaf abin da aka yi a wannan watan shine ya fi na kowanne, domin shine Allah ya fitar mana da wanda ya karɓi komai da komai ɗin, shine Annabi Muhammadu. Shine mai addini, shine mai Ƙur'ani, shine mai komai, shine muka ce muna lale da watan da aka haifi musulunci, aka haifi zaman lafiya, watan da aka haifi imani, aka haifi wato ihsani da komai da komai a cikin wannan watan. Shine watan da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu. Wata ne dukkanin alkhairu na Allah suna cikin wannan watan. Duk mai neman alkhairi zahiran wa baɗinan, duniyan wa ukhran, to a wannan watan ne za a nema kuma za a samu, saboda albarkacin alkhairin da Allah ya ba mu a cikin wannan watan shine fitowa ta Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Watan inaya ne, wata ne na haske, wata ne na samun alkhairu, wata ne na samun ilimai, wata ne na samun futuhatu da anwaru da azawaku daga halarar Allah. Duk mai son ya samu alkhairi daga Allah to ya miƙe, ga lokaci ya zo.